Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Sunana Salisu Umar. Yau na fito ne a Salisu Umar, wakilin matasan Zuru na Kaduna. Abin da ya sa na fito a matsayina na wakilin matasan Zurun Kaduna, saboda ina so ne in yi magana da kakkausan harshe akan ainihin 'yan uwanmu matasa dangane da irin abubuwan da yake faruwa. Babu shakka matasa kuna yin abubuwa da yake ainihin ba mu kunya matuƙa gaya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Saboda mafi yawancin manya-manyan laifuka da kake ji, za ka ji an ce matasa ne suke yi. Yanzu bari mu ɗauki waɗansu laifuka guda uku, ko in ce guda huɗu. Dukkan su waɗanda suka yi wannan laifuka babu mai shekara zan iya ce maka 50. Duka daga ainihin 20 ne zuwa sama. Bari mu ɗauki mai laifi na farko, wannan matashi wanda yake bi yana yaudaran 'yan mata, ya shiga gidajen iyayensu ya gaya musu cewa ai shi ya zo ne zai aure su, bari kuma ya turo 'yan uwan shi. Duk wanda ya zo gurinka da sunan zai aure 'yarka, dole za ka ɗauke shi da muhimmanci akan mutumi ne na ƙwarai. To ashe kuma mugu ne. Yanzu bari dai mu ji yaya 'yan sanda suka zanta da shi da kuma waɗannan yara 'yan mata da ya yaudara kuma ya cuce su.
Na sannan kuma wato da ƙarya da ya mana cewa iya 'yan mata huɗu yayi wa, duk da yake cewa sunan ya bayar kala-kala da yake ba su, ya ce mana dai Muhammad Saifullahi. To za mu ji daga bakinsa, amma kafin nan bara ku ji daga bakin waɗansu da suka kawo ƙorafi, wanda ga su muna tare da su. To ke ta farkon nan, ki dawo kan kujerar nan. Gashi, kin gane shi?
Na gane shi sosai.
Kawai ba mu labarin me yayi miki a ranar ƙarshe.
Ranar ƙarshe kawai waya ta ya zo ya tafi da shi, ya ce zai sai waya, kawai ya sai waya ta karɓi wayar mutane ta 65,000, sai tawa ya haɗa ya tafi da ita.
Bayan ta mutane akan cewa Ya aka yi karɓi ta mutane?
Da tawa kuma. Su cewa yayi in mai magana da mai waya zai saya, sai aka yi magana, ya ce Spark, Infinix yake To ni dai ban san mishi me zai da ita ba.
Me za a da ita an siya? To wayoyi nawa da yanzu a taƙaice? Ta Na nawa gaba ɗaya an yi total kuɗin su?
Guda biyu. Duka zai iya kaiwa 80.
To shikenan.
Sunana Muhammad Saifullahi.
Na'am?
Sunana Muhammad
To sunan da gaskiya ne, hakan ne. Wani suna ya baki da ya zo?
Muhammad.
Muhammad kawai ko?
Eh.
To ka gane ta?
Eh, na gane ta.
Na'am?
Na gane ta.
Me gaskiyar abin da ta faɗa na wayoyinta guda biyu da ka tafi da su?
Gaskiya ne, Hakan an yi, hakan ya faru.
Ya faru? To wata ta zo ita ma ta zauna. A taƙaice dan yi sauri.
Shi daga watan September ya shiga gidanmu, ya gaishe da mahaifana, a zuma wai zai turo gidanmu zai aure ni. Sai muka je muna zo da shi ya karɓi wayata, ya ce wai zai tura hoto, sai ya ce in cire ta a security, sai da imin sau uku ya tura ni, ya ce in je in ɗebo mishi ruwa, kafin in dawo ya gudu da wayata.
Da me ya tafi?
Spark 4.
Nawa kika siya?
33,000, ga receipt ɗinta a hannuna.
Da wane suna ya zo miki?
Muhammad Nasir.
Da Muhammad Nasir, ba Saifullahi ba. To ka ji bawan Allah, ka gane ta?
Eh, na gane ta.
Ka ji abin da ta faɗa?
Eh, na gane.
Me gaskiyar abin da ta faɗa?
Hakan ya faru.
To ina wayar ta take?
Eh, to tana gurin wani abokina.
To.
Kallon mu kun ji irin bayanan da ya fito daga bakin shi da kuma bakin 'yan mata da ya yaudara. Don Allah ku dubi dai shekarun shi ƙwara nawa ne. Kuma duk wani aiki da ya yi ba za mu ce ya yi shi ne domin neman lada ba. A'a, babu addini da ce ka yaudara, ka ci amana. Domin ainihin wannan abubuwa da ya yi ai yaudara ce. Ka shiga gidan mutane ka gaya ma iyayensu cewa ainihin kai ka zo ka aure su ne. Bari mu tafi na biyu, shi kuma ɗan ƙaramin yaro da shi, ɗan shekara 20 da wani abu, wanda shi ma an kama shi da laifi ne na satan mutane, ya ƙwaƙule musu ido, ya cire musu maƙogwaro da ainihin makamantansu. Ga yanda 'yan sanda suka zanta da shi kuma ga irin bayanan da ya yi.
Abdulshakur Muhammad.
Abdulshakur Muhammad. To me kai 'yan sanda suka kama ka?
Alhaji Aminu ne baba yassa ne, ya ce ya isko ni nan makaranta muna karatu muna zanne. Sai ya isko yana ɗan kewaye-kewaye nan wurin, to sai ya dawo da baya sai ya tsaya. Sai ya ka magana cewa da Allah wa zai zuwa, daga ya yi sallama ya maka an sami, sai ce da Allah mutum guda daga ciki ya ɗan zo. Sai na gaba wanda ya taso, sai na taso na zo na inda yake. Da ya zo sai ya ce da Allah sadaka za ka ansuwa ko za mu je ka ɗan anso? Sai na ce mai to za ni je. Sai na te da muka zo nan wurin masallacin Idi na nan Barakallahu Gusau. Sai ya tsaya, sai ya ka ce min ba sadaka ba ce za ka anso. Ya ce yaro ne nika son ka samo min za ka cire ma wani abu a jiki ne. Sai nika ce mai to ni ba wannan ba harkata ba ce.
Sai ya ce na sani, amma duk da haka ne ya sa ni jawo ka. Sai ya ce to abin da ba harka ta ba ya za a yi? Sai ya ce son ne na kai ka samo min, zan ba ka kuɗi ₦500,000. Sai ya ce, na ce mai to insha Allah ko zan samu mai.
Masu kallon mu, mun ji wannan yaro shi kuma babban abin da ya tunzura shi 500,000 a rayuwa. Ɗan shekara 20 da wani abu har ya san alfanun 500,000, me zai yi da ita? Me zai ishe shi a rayuwa? Saboda Allah. Kun ga ashe wannan ya nuna ƙarara matasanmu a yau suna so su yi arziki ne kawai ta kowane hali. To gashi na yanzu 'yan sanda sun kama shi. Allah kaɗai sa abin da zai biyo baya. Bari mu tafi na uku. Wannan yaro, idan kana takama kai ɗan gidan manya ne, ai ba a samun 'ya'yan manya da laifi na irin wayannan abubuwa. To bari mu ji wannan shi kuma na uku, mu ji irin tarihin da zai bayar bayan ya shiga hannun 'yan sanda. Ku ji irin gidan da ya fito, amma kuma ga irin abubuwan da ya aikata.
Shekaranka nawa da haihuwa?
33.
Ina aka haife ka?
An haihe ni a Kamara, ƙaramar hukumar mulki ta Isa da ke jihar Sokoto.
Kai wani yare ne?
Ni yaren Bahaushe.
Kana da ilimin boko?
Ina da ilimin boko.
Ilimin Arabiya fa?
Ina da ilimin Arabiya.
Me addininka?
Addinin Islama.
Da kwai abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargaɗi. Kana so in yi maka da Hausa ko in yi maka da Turanci?
Ina so ka yi da Hausa.
Na yi niyyar gabatar da ƙaranka a gaban kotu. Shin kana da bayani da za ka yi?
Ina da bayani.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne ko bisa ga alkawari don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka ce, yadda muka ɗauka a rubuce, haka muke video recording naka. Shi kuma zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai kan bincike da muke yi a kanka kan fashi da makami, garkuwa da mutane don an san fansa, wato kidnapping, alaƙa da miyagun bindigu masu ƙirar AK-47 da AK-49, korar shanu wato cattle rustling, da kuma kisa da ake ta yi ana ƙona garuruwa. Za ka yi bayani ba tozarci?
Zan yi bayani.
To kana iya bayani mashi.
Masu kallon mu, kun ji daga bakin ku irin abubuwan da wannan yaro da irin nasaban da yake da shi da kuma wani gida ya fito, amma kuma ga irin mummunan aikin da ya aikata. Wace irin rayuwa ne wannan saboda Allah matasa? Babu shakka matasa kuna ba mu kunya, kuna sa muna jin kunya, kuna abubuwan tir, kuna abubuwan Allah shi kyauta, ba don komai saboda kawai kuɗi, kuɗi, kuɗi. Allah kaɗai ke azurtawa, ba wanda ya isa azurta ka sai Allah. Sannan kuma ga ainihin iyakar cin amana wanda yake a yanzu a gidanka, a layinku, a garinku babu amana. A gidanka za ka ji ɗan uwanka ƙila wanda ke uwa ɗaya ne uba ɗaya ya yi sanadiyyar sace ɗanka ko ƙaninka ko wani naka. Haka a layinku maƙwabci. To gashi yanzu inda ake ganin daga nan kankat an riga an samu ainihin aminci da kuma amincewa, wato shine makaranta. Shahararren labarin nan da aka kama wani malamin makaranta na addini inda aka ce ya yi sanadiyyan ainihin ɗauke wata yarinya, 'yar ƙaramar yarinya wanda bata san li ba, bata san la ba. Kuma yadda labarin ya zo har an biya su miliyan 6, amma kuma suka kashe ta, suka yanka ta gunduwa gunduwa. Yanzu dai ku dubi wannan, shekaran shi nawa tsakani da Allah? Kuma duk wannan abin da aka yi ba don kuma ba ne, kuɗi, kuɗi, kuɗi. Wai son kuɗin nan ina zai kai mu? Mutane ne wani aka baka labari cewa sun yi kuɗin kuma yau ba sa duniya, kuma ba a binne su da wannan kuɗaɗen da suka yi ba. Matasa, me za mu yi da kuɗi har da zai sa mu kashe rai? Daga ƙarshe sai nan in an shiga cikin wani hali kuma ku zo ku zama abin tausayi. Yanzu dai dubi wannan yarinya me ta yi wanda bata san hagunta ba, bata san damanta ba, amma wannan bawan Allah ya yi sanadiyan zuwan ta lahira. Ina kira ga matasa mu yi haƙuri, mu tsaya inda Allah ya ajiye mu. Duk kuɗin da za ka yi a rayuwanka, Allah ya riga ya ƙaddara tun kana cikin mahaifiyarka. Kuma wallahi ba za ka gama duniyan nan ba, ma'ana ba za ka mutu ba sai ka gama cinye abincin da za ka ci kwata-kwata na rayuwanka. Ba za ka taɓa mutuwa ba sai ka tafi duk inda Allah ya ƙaddara za ka je a rayuwanka, wallahi sai ka je. Haka duk nairan da za ka kashe, duk dalan da za ka kashe, in pound sterling ne ma duka sai ka gama kashe su kafin ka mutu. To menene namu na azarbaɓi?
Ina kira ga matasa a matsayina na shugaban matasan Zurun Kaduna da duka matasan Najeriya, mu yi ƙoƙari mu yi karatun ta natsu, mu sani Allah kaɗai shi ke azurtawa. Duk yanda ka so ka yi kuɗi, idan Allah bai yi ka yi lokacin ba, wallahi ba za ka yi ba. Wayannan rahotanni da Allah da muka nuna muku ya zama wa'azi a gare mu. To Allah, domin mafi yawancin crime, crime, crime ɗin da zaka ga duk matasa ne, shekara 10, shekara 20, shekara 30 da makamantansu. Kuma yanzu iyaye mu duba mu gani, ko kuma jama'an gari mu duba mu gani. Ba wai nasaba ba ne, ba kuma talauci ba ne, ba, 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 a'a. Son kuɗi na banza da wofi. Domin idan nasaba ce, ga wancan bawan Allah da aka nuna a hannun 'yan sanda. Kun ji irin bayanan da yake daga gidan da ya fito. You know, so don Allah, don son Annabi, matasa ina kiran mu, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu tsaya inda Allah ya ajiye mu. Menene Bahaushe yake cewa wai zafin nema baya kawo samu. Saboda haka muna fata Allah shi taimake mu ya kawo mana ƙarshen waɗannan bala'o'i da muke fama da shi. Domin bayan da za a yi mu zauna lafiya muna aikata irin waɗannan abubuwa, Allah baya so. Domin duk abubuwan da muka nuno babu ibada ko ɗaya a ciki. Ko ɗaya babu ibada a ciki, babu addini da ce ka kisa mutum, ka kashe mutum, babu. Muna fata zai zama darasi a gare mu. Assalamu alaikum.